الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 13 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 3 ga watan Afril shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin Kitabus Sala, littafin da ke bayani akan hukunce-hukuncen sallah da take ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan addinin Musulunci, da yake lalle kuma ga kowanne daga cikin musulmi ya bi umarnin Annabi da ya ce: "Sallu kamar ra'aitumuni usalli." Ku fai sallah irin yadda ko gani ɗin nan ina yin sallah. Idan mutum ya yi sallah saɓanin yadda Annabi ya yi sallah kuma ya yi umarni da a yi sallah, to ya yi gwari, mana ya yi aikin banza. Akwai mutumin da ya zo, sahabi ne, a zamanin Annabi, a masallacin Annabi, a gaban Annabi ya yi sallah, amma Annabi ya ce: "Koma, ba kai sallah ba," sai da suka ya kaso uku. So da ya yi sallah ba irin ta Annabi ba. Idan dukawa da tashi ya daidai da na Annabi, shin tsakaninki da Allah abubuwan da ake karantawa a tsakankanin sunkuyen da miƙewan da irin na Annabi kike yi? Kan mu yaudar kanmu fa, mu ƙoƙari mu gaya ma kanmu gaskiya, mu tsaya mu addini daidai da yadda aka ce mana mu yi. Kun ga waɗannan farallan da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mana lallai mu yi su, to su ne mafiya mahimmancin da ake son mu tsare su. In mun tsare, to duk abin da ya biyo baya, to wannan 'yan rakiya ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To gaba na takwas, mala ce: as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da tashahhud al-awwal li fi'lihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dhalika. Yana daga ciki yi ma Annabi salati bayan tahiyan farko, saboda shi da kanshi annabin yayi. Yana daga cikin wasu daga kurakurai da ake samun musulmi suna yi, ba sa yin ma Annabi salati a tahiyan farko, sai a tahiya ta biyu. Yana daga abin da so da dama akan tambaye ni: "Malam, me yasa in ka zauna kana limanci tahiyan farko kana dadewa?" Ba abin da nake illa salati kaɗai nake ƙarawa, ba wani abin da nake yi. Addu'o'i kake, in ma addu'o'in ne ya inganta Annabi yana yi, amma wallahi salati kawai nake yi. Don haka auna da yanda shi wanda yake ganin na daɗe, tunda shi bai yin salatin a wajen, sai ya ga kamar nawa ta daɗe. Kun gane wannan da kyau ku? Wani zai ce: "Ai malam, wasu addu'o'i special." Salati ne kawai. Mun fahimci wannan da kyau ku? To me dalilin ka ne yin salatin bayan mu a gargajiyance da muka saba yi ba a yi? To ga dalili na. An Aishata qalat, daga mai ɗakin Annabi ne, ‘yar Abubakar, ta ce: kunna na uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama siwakahu wa tahurahu. Mun kasance muna tattalar ma Annabi asuwakin shi da kuma ruwan alolan shi, ko ruwan tsarkin shi, ko ruwan ɗawainiyan yau da kullum. Abun mamaki, wai sai a ce wai mace ba sai ta yi mijinta wai ɗawainiyan yau da kullum na gida ba. Kowa ya faɗi wannan karatun, oho. Wai ai cewa aka yi ko maza ku samu mana abinci da abin sha, ka zo ma ka buɗe man baki kana sa man. To kika kiki ce a neman maki injin da zai sa a riƙa shafa mai kina ƙoshi? Eh, Na kasa gane wannan shiriritan. Da yawa mata wai in an fara magana ɗaya biyu zai ce to ai ma Allah ya ce. A Allah ya ce a ina? To ke hankali, ba inda Allah ya ce. Yanzu su Aisha suke kula ma annabi asuwakin shi. Haka ya kamata miji na tashi bacci ya zo ya tarar da ga butan shi nan cike da ruwa. Yana miƙewa kin gama wanke mai asuwakin nashi sai ki miƙa mashi. Idan buroshi zai yi da makilin sai ki je ki wanke brush ɗin, ki latsa mashi makilin, ki haɗa hannu biyu biyu kamar misali haka, ce mai gida gashi. Ku ga cikin ladabi, shi kuma sai an sa ya ce Allah ya maki albarka. Da Allah bai kowa wanda ce wa malam mazan yau inda na da ne, ta kuwa matan yau ne. Kun gane wannan? Ba wanda bai san kyautatawa. Ke za ki fara kyautatawa ne yau gobe jibi kin kosa ki ga riban abun, ba ga yake yi ba. Za ki yi da yawa ne. In kin tashi ganin riban abun kuma za ki ga riba da yawa shi ma. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sai an daɗe ana yi. Yanzu Janar Buhari shekara 16 yana fafutukan neman mulki. Yau ba gashi ya samu ba. Jiya wani abokin shi yake man waya. Na ce na zo gidanka ban ganka ba, yake ce na je Abuja. Ya ce ikon Allah gani na gaisa da mai gida. Ya ce wallahi malam ban yadda Buhari ya zama shugaban ƙasa ba sai jiya. Na ce me ya faru? Ya ce security sun hana ni magana da shi. Wallahi. Ya ce ni da zan je mu zauna mai hira mu tafa mai menene, wai na zo wasu mutane da ban san su ba suna tare ni. Mun dai samu mun yi hannu mun gaisa ya kwana biyu, ce to shi ne sai na neme ka. Kawai sai gaba kawai ƙyale ni. Na ce ko sarki ya ɗar masa'a. Na ce kai ne ma ka ji. Ai in ni ne zama zan yi, wala sai ya neme ni. Kin ga in ya neme ni zan je da me? Da izza na. In ya neme ni in na shiga wajen sai in ce to su fita, za mu gana da tsohon aboki. Amma yanzu ina, ai na rantsi da Allah yanda ake kaffa kaffa da shi yanzu a din Najeriya, ko rijiyar man fetur ba kaffa kaffa da ita kamar shi yanzu. Dan duk iskan ma da zai taso ya bi ta inda yake sai an caje ta, an tabbatar ba makirci tukuna, sannan ba ta dama ta wuce. Yawa da mun gano wannan da kyau. Angon Najeriya kenan, Allah ya ƙara mai lafiya. To kun gani. To haka ya kamata ki ɗauki mijinki ya fi shugaban ƙasa. Gasa Aisha suna tattalar ma annabi mai asuwakin shi da ruwan alolan shi. Amma ke sai miji ya ce wance da Allah sa min ruwan wanka. Sai ce da Allah sake min. In ya shiga wankan sai ce ina kwandon sosan. Kai in ya zo ya fito in mai shafa mai ne sai ya ce da Allah taimake ni da man shafa. To kin gama kashe kanki. Ai in mai gida zai waɗannan hidindimin to duk abin da ya zo kan shi ko ya tabbatar ya tarar kin tanaje shi. Kawai sai dai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To shine kawai sai riga ganin kamar yana tafiya kan iska ne saboda mukami. To duk abin da zai taba ki ko wallahi al'azim, to ko wannan abin zai iya ture ma buzu naɗi. Kin sa a duniya abin da ya ture ma buzu naɗi, to buzu na lahira kuwa. Mun gano wannan da kyau ko? Shine Bahaushe ce zan ga abin da zai ture ma buzu naɗi. Shi buzu ko kwanciya bacci zai yi da me yake kwanciya? Da naɗin shi. Mun gano wannan da kyau. To gaskiyan al'amari mace take ɗaukan duk waɗannan ɗawainiyan. Idan fa kika iya tuka motan aure, mijinki ba zai sa riga ba har sai wanda kika zaɓo mashi. Wallahi. A cikin littafin Magana Jari lokacin muna yara a makaranta an karanta mana akwai wata mata makira da ta wani ɗinki haka iska ta ɗauko ta duba ta ce ai rigan nan ta yi, ta zo ta sa ma mijin. Haka fa ya fito zigidir ya tafi a gari yana barazana, ana lafiya ya ce ba gani ne, ce na gani. Wai me ka gani? Ce wai rigan da matan shi ta ɗinka mashi ne, wai ba wanda zai ga rigan sai mai hankali. Shi bai ga rigan ba, amma saboda ya yarda da ita, saboda shi su ne, to sai ya yarda. Shikenan. To haka ake son ki san irin yadda zaki gudanar da mijinki har ya maki irin wannan yardan.
Kuma wallahi ba abin da zai sa miki irin wannan gidan sai kyautatawa. Sai kyautatawa. Duk yadda kuke ganin rayuwar nan da muke tafiya kan ta ko za a kai wata ranar rayuwar yadda muke kallon ta ba haka za mu ganta ba. Eh, bari mu buga muku misali. Yanzu ba ga su ba, yan dattawan mu ga su duk da gilashi, ga su Hajiya Hawa, ga su nan duk an kwanta dama, amma da ba su ne yan matan ba. Eh, yanzu wallahi azim ko sauri aka cika sai su ci abu sannu, abu a hankali, ko ba haka ba ne? Allah kuma za ku zo wajen. To gara tun yanzu ki yi abin da ya kamata ki yi a lokacin da kika ta samma wannan wajen kuma kyautata maki. Kun gano wannan da kyau ko? Annabi yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi ku kyautata ma iyalin shi. Sai annabi ya ce wa ana khairukum li ahli. To me yasa wannan khairiyan su ma kun ji kyautata mai suke yi? Shi yasa hatta san da annabi zai rasu, Aisha sai ta wannan aikin nata da ta ga Abdurrahman kaninta da asuwaki ta ansa ta tattauna mishi ta bashi. Ashe tattauna asuwakin mawa ke yi? Ke zaki ku gano wannan? Amma don Allah in babu jan juna a jika, babu tausasawa, babu kyautatawa, babu wannan kya tauna asuwaki ya tauna? Ya ce wa Allah shi kyauta. Likita ya ce yanzu yanzu na za a ma likita ƙarya saboda ya samu wajen da zai kauce. Kin cuci kanki. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa da Allah a yi ƙoƙarin kyautata. Na sha faɗi cikin lakcocin da mukan yi lokaci a nan, shi namiji kaman tangaran ne, namiji kaman jariri ne, namiji kaman shuka ne sabon da shi, yana da buƙatan kulawa da kyautatawa. Amma sai aka dasa wani karatun Iblis a cikin zukatan mata cewa wai ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Kuma wannan ta yadda wai duk wacce ta mai da namiji uba sai ta mutu me wai maraya, saboda shigantaka. Gashi nan duk kun zama marayu. Allah wallahi, maimakon ki kyautata ya kyautata maki. Ba ku ji abin da Ummu Zar'i ta ce ba? Abu Zar'i sai da ya mata duk abin da ya kamata ya mata na 19 na arziki. Abu ɗaya ne baya so a duniya ta ƙi denawa, shine baya son baccin safe. Ai in kun lura duk a cikin abin da ta faɗi take yi ba abin da ya haifar mai da matsala, saboda shi da sassafe yake fita. Mutum ne mai sammako, to yana da buƙatan a kyautata mai wajen shirin fitan shi. Da ya fita sai je tadda wata mata da 'ya'yanta ta yi sammako, to sai wannan abin ya burge shi. Kenan yana da buƙatan mace mai sammakon hidima da himma. Wannan kaɗai yasa sai zo ya kori wannan ya kawo wancan. In ke ce sai ke ce to ya haɗa su mana. A'a, akwai namijin da shi a duniya mace ɗaya zai iya zama da ita tal, wallahi. A ci algafarta ya ce a'a, shi wallahi ƙwaya ɗaya zai iya. A yi a yi da shi ci mm. Yanzu jiya nan wajen, ko jiya ne ko shekaran jiya, akwai wanda na ce in Allah ya da ni na alƙawarin in Buhari ya ci zaɓe zan ma aure. Na zo na tuna ce to ya labarin auren ne, ce wallahi tallahi shi tafi ƙarfin shi, shi wallahi ba zai iya ba. Na fita na kira shi na ce wani da Allah a fa sai da za a yi, ni na ware kuɗin ne, ce ya rantse da Allah ba zai yi ba. Na ce na me? Ce ai shi ya ma gaya mata zan ƙara aure ta ji zafi a ranta baya so. Shi wallahi zai iya wata guda yana rashin lafiya, baya so. Kuma wallahi da gaske yake. Ya ce ba zai tada mata da hankali ba. Ya ce yanzu wannan maganan ma da muke da shi, shi yana fassarawa ne a matsayin cin amana, wai a daina yi. Na ce to zan yi ƙaranka wajen mata za su yi Allah wadare da kai. Na yawwa, na gode, Allah wadaran shi ko? Yawwa, Allah miki albarka, Allah wadaran shi ko? Yawwa, na gode. Ha, ni na san ba ku goyi bayan shi ba. Ha ba, hawa mala, wallahi abin da ya tada hankali na ce ah, me ke faruwa? Wallahi a jikin nan daidai nan ya zauna ya ce shi baya son wannan magana, malam a daina yin ta. Ce wallahi tallahi yana lissafa ya ci amana ma wannan ma magana ma da yadda aka yi. Na ce ka ikon Allah. Na ce to me ya faru ne? Ce kyautatawa. Na rantsi da Allah, ya ce kyautatawa. Na ce to kaga da za a sake wani zaɓen da sai in ce in Buhari ya ci to za a biya mata umara. Shin da to kun ga ba mu sani ba.
Kun gano wannan da kyau ko? Da mun san wannan alherin. Tun tsakaninki da Allah, me kike tsammanin ran da aka ce wannan mata ta kwanta ta mutu, wannan mijin wani irin addu'a ne zai mata? Kin san irin shi? Abin da ya kamata kenan. Ita rayuwar nan ku daina ɗaukan wayar rayuwar nan za a canza ta daga yadda take ne. Ni kullum ina gaya ma mutane ku mu ƙaddara rayuwar nan namu da muke kamar littafi ne mai wannan fallayen. Kullum akwai kwana ɗaya sai a ce yage ɗaya a yar. Watan wata rana za a waye gari saura falle nawa? Ya ƙare. To rayuwar nan in baki ci moriyanta yanzu ba za ki sha mamaki. Nakan tausaya ma mata. Kun gano wannan da kyau ko? Tana ganin wai ai akwai dabara da wani hikima da za ta yi in ba ta tare da wannan mijin nata za ta auri wani ta ji daɗi. Ƙarya kike yi. Ai yanda nike gaya ma maza dole mu haƙura mu zauna da ku a haka ko? In ma wata ka auro iri ɗaya ne. Haka? In wancan ta zo ma iri ɗaya ne, kowa ma dai iri ɗaya ne. To wallahi azim su ma mazan haka suke. Sai kin je kin auro wannan kina ɗauka a sharrin nan naku ku ce wallahi a baki wa? A bakin Musa a zuciya me? Ha, mata akwai sharri. Wai ka ji rumi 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 a baki Allah annabi Allah annabi, amma yanayin kuma babu daɗi. To wallahi duka iri ɗaya ne. To amma gaba ɗayan ku ba ku fahimtar wannan. Kuma namiji ko yanda kika gudanar da shi na rantse da Allah haka zai ta yi. Mu gano wannan da kyau ku? Ba ki ganin sanda yake zuwa gidanku inda za ki ce mai ya zo lokaci kaza sai ya zo. Biyayya yake maki irin biyayyan ɗa da uwa. Haka ne ko ba haka ba ne tsakaninku da Allah? In kin ce kina son kaza ya maki. In kin ga namiji yana neman ki kina gidanku ko yana ɗaure maki fuska, wallahi ki kika ja. Akwai abubuwan da ya hana ki kina yi. To amma kin shigo gidan sai ki riƙa ɗa'a kina kyautatawa, shikenan. Sai a waye gari ba Malam Albani ya ba da labari a cikin ƙasar ɗin Sihirul Halal ba. Wata ta zo gidan tana wani abubuwan alheri, uwar gidan sai ta koma ita ma tana irin wannan. Ya ce Allah wadaran wannan abin da kika yi shi yanzu. Ai da tun wancan lokacin na baya kika yi, to me zai sa kuma in jan bata kuɗi na? Kun gano wannan? Dama ku ba kwa ganewa ne. Yau idan kika karanta littafi ke ga wata ta yi ma mijinta wani abu ya ji daɗi, sai ki ɗauko wani abin ki ce zaki ƙila wancan mijin daban yake da wannan. Ko kuma wata ta ce, oh, ani billahi lazi ni mijina kaza nake mai kaza nake mai, kawai sai ki je ki ɗauka. Ke ma ki je ki ku kasa zaman lafiya. Yanzu ga su Aisha ɗan asuwakin ma na manzon Allah suke tattalin shi. Ruwan alulan shi ba sa sakaci da shi. Ku gano wannan da kyau. Za mu yi tafiya wani lokaci za mu Katsina. Abokin tafiya na tafiyan nashi ne. Ya ce yana son mai amfani da mota na, nan ce to shikenan. Ya fito sai ni gan shi ya fito budu-budu, kafafun sun yi fari kwal, kuma za mu je wajen mutunci. Na ce lafiya? Ya ce ai bai samu ruwan wanka ba ne. Na ce ba ta nan ne? Ya ce wallahi malam mu dai je kawai. Muka kama hanya na zagayo sai kawai na shigo Magumi. Na zo na ɗibo mai ruwa a buta, na ce wanke jiki. Ya ɗan wanke hannaye da ƙafa da fuska, na siyo mai basilin na ce ɗan shafa. Sai ya kunyata ni. Kun gano nan da kyau? Ya ɗan gyara. Mun fara tafiya ce abin da ya faru, ya ce abu ɗaya ne bai ji daɗi ba. Ya ce wallahi ya kama hanya ana tafiya ana tafiya. Ya shiga gidan nan yana mata waya, ai gashi yanda za a yi ga yanda za a yi. A kai ma ruwan wanka, ta ɗebi ruwan wanka yana kallanta da ruwan wanka ta kai bayi. Ya tashi ya je shiga. Yana zuwa kawai sai ya tadda tafasasshen ruwa a bokiti ba ruwan sarkawa. Ta ce, ya ce mata ya maganar ruwa, ta ce ai baka kawo ba. Ya ce ba na ga ruwa can a cike da bokiti ba, ta ce na wanke wanke na ne na saka ɗibo min. To ki sirka man mana an sai ƙara ɗibo wani, ta ce taki. Wannan wani irin mata ne.
Wannan mata arziki ce? Ya ce wallahi malam haka na fito, tana kallo na na kama hanya na tafi, kuma ko a jikinta. Na ce in ni ne kai ko, to zan sa wani irin dokan ta ɓaci ne. Ya ce kamar ya? Na ce har kiyama ta tsaya ba za ta ƙara samun ruwan wanka ba. Me za ka yi? Ce zan riƙa sa da kaina. In kuma ba haka ba in nemi masu sawa. Ya ce to masu sawan za su fi. Na ce ya za a nemi masu sawa? Ya ce akwai wata yarinya nan makotansu za ta riƙa sa mashi. Na ce yau wa ka biya ta. Ko sai inda aka sa gaba. Allah ya sa mu dace. Ta na bata karatu ba yau. Karatu ya ɗauko da ya lalata shi. Eh? Allah shi kenan kawai sai bata aikin. Shi kenan. Yana zaune lafiya lau yanzu. Ya ce yanzu ruwan shi guda biyu, in ya ga dama ya shiga can ya wanka, ya ga dama ya shiga ne ya wanka. Kun ga abu ya yi kyau a yi. Allah ya sa masa ƙara su ma. Fa yab'athuhu Allahu fi ma sha'a an yab'athuhu min al-layl. Kun ji ko? Annabi sai ya zo ya kwanta cikin dare, Allah madaukin sarki ya nufin ta da shi, sanda ya ta da shi, kun ga asuwaki, ga me, ga ruwan alola. Fa yatasawwaku, sai annabi ya ɗauki asuwaki yayi, wa yatawaddau, sai kuma ya alola, summa yusalli tis'a raka'atin, sannan sai ya salla raka'a 9. Yanzu wata sai ta ce da daddaren ma sai an yi asuwaki. Kware da gaske, ai qur'ani za a karanta. Ai duk wani abin da mai gida zai ji tare da ke in ba kanshi ba, kakki yadda duk yanda za a yi. Kuma ke ma kakki yadda ki bar shi da ƙazanta da wani abu zai sa ki ji kina kyaman shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa ki lura, akwai matan da ta je aikin hajji, sai ta zauna tare da wasu mutane a otel. Mutanen akwai son cin tafarnuwa. Da ta fara cin tafarnuwan inda take suke yi, sai ta ji daɗin abun. Tana dawa Najeriya, sai mijin sai fara baya-baya da ita. Kun gane? Wai bata gane ba. Ran nan sai ce shi tun da ta je makan nan ta dawo, sai gaba ɗaya sai ji tana wani irin wari. Wallahi bai gane menene ba. A'a, nan da nan sai ta cewa an sa mata hannu ne. Sai ina? Sai wajen masu ruƙuya suka je suka dinga yi mata kursiyu. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wani abu. Shikenan muka yi waya da shi, ya gaya man, na ce su zo. Da suka zo, suna shigowa ba abin da na ji sai warin tafarnuwa. Na ce cikin magungunan da aka baku suna ina? Ta ban, sai na gaba tafarnuwa. Na ce kina cin tafarnuwa ko? Ta ce in ce ki daina. Na ce ai warin tafarnuwa ne ya huda jikinki har yake maki wannan abubuwan. Shi ne ta ban wancan labarin. To yanzu ya za ta yi? Ce ki ta shan zuma zai bari. Kwana 3 da ta dimanci shan zuma, sai abin su ya bari. Ta ce malam, tafarnuwa na neman ya shiga tsakanina da duniya na. Na ce a ana gaya maki. Allah madauke sarki ya sa mu dace. La yajlisu fihinna illa inda thamina. Annabi in ya fara sallan, kun ji an ce raka 9 yake ko? To bai tsayawa sai ya kai raka ta 8, shine zai zauna ya tahiya. Faye da rabbahu, sai ya roƙi Allah, wa yusalli ala nabiyyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi da kanshi yana ma kanshi salati, dole ne ma yayi, mu ma dole mu mai salati. Allah da mala'iku ma suna yi. Kun gano wannan da kyau ko? Summa yanhadu, sannan ya miƙe, wala yusallimu, baya sallama. Wannan ita ce tahiya ta nawa? Ta farko. Summa yusalli tasi'a, sai annabi ya salla na 9, fa yaq'udu, sai ya zauna. Summa yahmudu rabbahu, sai ya gode ma ubangijin shi, wa yusalli ala nabiyyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ma annabi salati, wa yad'u, sai ya addu'a.
Sun mai sallimu, sannan sai ya sallama. Kun ga a duka tahiyoyin guda biyu manzan Allah ya yi me? Ya yi salati, kuma sannan ya yi me? Ya yi addu'a a na nawa? A na sallama na ƙarshe. Malamai suka ce in so samu ne, addu'o'in da aka samu annabi yana yi su zaki, amma in kina da wata buƙata taki da kika lalaba a cikin wanda kika iya na annabi ba wannan bukatan, to abin da ya fi kyautuwa a nan, in kin iya larabci, to sai ki addu'a da larabcin, sai ki faɗi bukatunki da ke damunki a rai, sai ki roƙi Allah madaukakin sarki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi Abu Awana ya fita da shi a cikin littafin shi as-Sahih. Wannan lafazin da muka kawo lafazin Muslim ne, biduni jumlatin wa yusalli ala nabihi. Muslim ya rawaito hadisin amma babu maganan sai kuma yi ma annabin shi salati. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na tara, mala ya ce addu'a ba'da tashahhud al-awwal, yin addu'a a bayan tahiyan farko, wasani da kuma tahiya na biyu, sawa'un, duk ɗaya ne. Kun ji ko? Ashe ana yin addu'a tahiyan farko, ana yin addu'a tahiya na biyu. Kenan za a yi tahiya, sai a yi salati, sai a yi addu'a. Kun gano wannan da kyau ko? Duka ana yi a ciki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce amma ba'adal awwal, dangane da abin da ya shafi bayan tahiyan farko da salati yin addu'a, to fa an ibn Mas'udin qala, daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce annabi Muhammad ya ce idza qa'adtum fi kulli rak'ataini, duk sanda kuka zauna cikin rak'o'i guda biyu, faqulu, ku ce attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ga tahiya tsab kenan ko? Mun fassara wannan tahiyan da sauran nau'ukan su a cikin karatunmu na al'azkar. Summa liyatakhayyar ahadukum min ad-du'a, ya ce sannan sai ɗaya daga cikin ku ya zaɓi addu'a a ajabahu ilaihi, addu'an tafi ƙayatar da shi, fayyada bihi rabbahu azza wa jalla. To sai mutum sai ya roƙi Allah da wannan abin da yake son ya roƙe shi a cikin wannan tahiyan nashi. Kuma kenan tahiya na ɗaya da tahiya na biyu zaki ke addu'a. Mafi yawanci abin da ke damun mutane shine a yanzu suna karanta yin addu'a, kuma karanta yin addu'a haɗari ne ba ɗan ƙarami ba. Duk abin da ya taso a roƙi Allah, duk abin da ya taso a yi addu'a. Kuma duk fagen da kika ji an ce Allah na yawan karɓan addu'a irin wannan yanayin ku, ku daina sakaci da shi, ku daina sakaci, ku yi ta addu'a. Da yawan mutane ko ganin suke hikimansu da dabaransu da tsarinsu shine zai kai su zuwa ga gaci. Wallahi tallahi ba shi ba ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Wannan hadisi mun yi takhrijin shi a baya. Wa amma ba'da sani, mala ce amma bayan tahiya na biyu, fa an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, duk sanda ɗaya daga cikin ku ya ƙara tahiyan ƙarshe, falyata'awwad billahi min arba'in, to ya nemi tsarin Allah madaukin sarki daga abu huɗu: min azabi jahannam, wa min azabil kabar, wa min fitnatil mahaya wal mamat, wa min sharril masihid Dajjal. An gane? Kun ga waɗannan abubuwan? Allah ya gaskiya ne, duk sai sun faru. In kina da hankali kuma kin sa abin da kike yi, to kina zama ki ce Allah ka kare ni min azabi jahannama. Dole katin da muke yi muna son mu bauta mu Allah ne don mu kuɓuta daga azaban jahannama. Sai ce wa min azabil qabar, da kuma azaban kabari, wa min fitnatil mahaya wal mamat, Allah ya kare mu daga fitnar rayuwa da na mutuwa, wa min sharril masihi Dajjal, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin masihi Dajjal. Shi Dajjal ko kin mutu tsiyen shi na nan, dan zai iya zuwa ya tada ki a kabarinki. Kin ga dole ne sai kin yawaita me? Addu'a, addu'a, addu'a. Allah ya kiyaye ki. Allah ya kare mu daga fitnatul masihi Dajjal, daga azaban kabari da azaban cikin jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi malaici ya zo cikin Muktasar na Sahihu Muslim. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na 10, At-taslimatu saniya. At-taslimatu saniya, sallama ta nawa? Ta biyu. Mun gano wannan da kyau ko? Sallama ta biyu. Yan sallah ta zo mene? Ta zo ƙarshe. Sallama ta biyu sunna ne a cikin sallah. Sallaman farko ana yin ta, to an gama sallah. Abin da ya saura shine sallama ta biyu. Jiya wani da ya turo man irin wayan da Jonathan yema Buhari lokacin taya shi murna. Allah sai Jonathan ya ban tausayi. Kun gano wannan? Ikon Allah, wai shugaban ƙasa ne ya kira waya ana ce mashi ɗan riƙe za a ba shugaban ƙasa. Aka ba shi ya maganganun arziki. Kun sa abin da ya ba abin nan? Ya ce in ka samu lokaci ka zo don mu tattauna yadda za mu yi handin over in baka mulki. Wallahi azim in ba haka ba ko da cewa zai ina son ganin ka. So da shi ne wa? Shi ne shugaban ƙasa. Amma in ka samu lokaci, to irin maganganun da shi kanshi Buhari ya gaya mai maganganu ne na mutunci. Ce kun ga wallahi rayuwar nan mu bi ta a hankali. Idan mutum yana da dama, kowane irin da koya daman ne yake, ya amfani da daman wajen yin abin da ya kamata. Amma na rantse da Allah komin daren daɗewa mutum bai amfani da daman da ya samu yadda ya kamata ba ko sai na daman shi. Yan an ce ka ce kullum sai sun masu baki wanda suke muki-muki a madafin iko, saura kwana kaza, saura haka. Gano nan da kyau. Gano nan. Bayan da suka iya. Yan tsakanin da Allah, me kai a ce matan tsohon shugaban ƙasa mai barin gado tana cewa wallahi ita bata ɗibi kaya tirela biyu ba. Me ka wannan? So kuma yan ce ka ce suka mata shigantaka. Cewa a ki ba hankali. Wallahi kika ɗiban ma mai ɗakin baba. Allah ku ci. Waɗannan abubuwa wallahi sai bar bin su hankali. Ni ko ina ta auna abun ne da rayuwarmu. Yan san da suke murɗe mai zaɓe suna zama suna dariya suna kallon shi ya je kotu suna buga ƙafa. Yau duk wannan buge-bugen ƙafan ya ƙare. Kun gano wannan? Ni fa ina ganin a Najeriya ba taɓa shugaban da jama'a ke son shi irin shi ba. Har Sardauna ma wallahi. Sardauna bayan mutuwan shi ne ake son shi. Sanda yake raye ko ina ganin an ɗaure shi a gidan yari ya kai sau uku ba. Sardauna saboda tsiyan mutanenmu. Da ya mutu ne suka ga abin da suka rasa shine suka yunƙuro. Amma shi kanshi Buharin sanda ya mulkin farko ba zagin shi ake yi ba. 'Yan Najeriya ne ke addan a yi juyin mulki a ƙwace mulkin aka anshe. Na sha gaya muku sanda yake kan mulki naira ɗaya dala 2 ne. Wallahi nairan Najeriya ɗaya dala 2 dala 2. Amma yanzu naira ɗaya in kina son dala ɗaya sai kin ba naira 230. Kallon nan. Kallon nan. Sanda ya riƙe PTF a shekara 4 ya yi aikin da shugabannin Najeriya a shekara 15 ba su yi shi ba. Shi yasa wani yake cewa malam zai samu damar aiki ne ce ya riƙe PTF yi wannan aikin. Wannan fararen riban man fetur ne wannan aikin, ballantana yanzu lalitan a hannun shi take. Kai, za mu ga aiki. Amma abin da ke damun ɗan Najeriya shine garaje. Na gaya muku ko? Sule Lamido, kun san ba rashin kunyan da bai ma Buhari a duniya ba. Ya faɗi magana ɗaya mai kyau, ya ce shi abin da yake ji ma Buhari shine halin 'yan Najeriya. Su 'yan Najeriya 'yan sha yanzu magani yanzu ne. Yanzu wani yana ne yana tunani aka ce an rantsar da shi, to gobe ya fara ganin buhun shinkafa a ƙofar gidan shi. In ya ga an wata 2 shiru, wata 3 shiru, zai ce a to ko suna ci a sama ne. Ba ci suke ba, sai sun gane yadda wajen yake. Ko aure aka yi amarya ta zo gida tana gane gidan da wuri ne?
Tana gane unguwan da wuri ne? Ba sai a hankali ba. Balantana raban shi da wannan gidan shekara nawa? Shekara 30 ba. Kuma akalla ba kasara ba, ni na ce tun da shi yana cewa shekara 16 aka yana ɓanna, ni ko na ce shekara 30 ne. Don tun da aka juya gwamnatin shi ake ɓanna a ƙasan nan har yanzu ba ta tsaya ba, tun da dai ba a bashi ba. To akwai wani hirin shi da na gaya muku jiya, ya ce a shari'o'in da ake na cin hanci da rashawa za su matsa ma kotuna sai su gama. Ya ce ana tafa kuma wanda suka gano to za su sai an dawo da shi. Na ce kai ka kai ka kai, lalle duk waɗanda suka taɓa kuɗin gwamnati suna wannan abin jiki mai jiki magayi. Kun gano wannan da kyau ko? Sai da ce Allah ya kiyaye. Dan na rantse da Allah sai sun sha mamaki, dan sai sun dawo da shi. To kun sa abin da ya zama wajibi gare mu, Allah ya addu'a za mu ta mashi dare da rana. Allah ya bashi mataimaka mutanen kirki. In Allah ya taimaka shi kenan ba mu da matsala. Yanzu duk abin nan da fa ake fa, in ban da wannan karan ma da aka ɗauko za a mai makirci, akwai wanda ya taɓa ganin matan shi? Ko a wajen taro a ce ga matan Buhari ta zo? Da ma ya fara kamfani ya ce a gwamnatin shi babu office ɗin first lady. Da aka fara sukan shi da wannan ne, shine sai ce ta fito. Da ta fiton kuma ta zama ma masu surutun matsala. Kun gano wannan da kyau ko? To ita matan mai gida za a je ta shiririta, magana ba ta iya ba. Magana wannan da kyau. Ita kuma wannan natsatsiya ce, za a je ta maganan natsuwa, maganan hankali da ilimi. Kun gano wannan? Sannan su can suna raina mutanen arewa. Ita wancan za a je ta turanci yadda ka san ana dukan fata. Ita kuma wannan za a zo tana turanci kamar bature Ingilishi. To abin sai ya riƙa damun su. Bar ku ji kuma matsala na biyu. Tun da yake a duniya kin ji an ce ga 'yar Buhari ya da 'ya'ya mata su suka fi yawa, kuma duk suna gidan miji. Ba ki taba ji an ce ga su ba. Saboda shi abin da ya aje ma kanshi ko, mace ta zauna a gida ta yi tarbiyyan yaranta. Na lura da wani abu ɗaya ne, ya tashi ya ga iyayen shi haka suke, kuma suka yi tarbiyyan shi tarbiyya mai kyau irin haka. Shi yasa yake son mace ta zauna ta yi tarbiyyan, amma ta harba ta yi can, ƴaƴan wa ke tarbiyyan su? Shi yasa sai mutanen gari su haɗu sai su yi muku tarbiyyan yaran. Sanda yake son yaron ya bi saiti shi kuma ya ƙi. Allah ni ne shi ko ana rantsar da ni zan ce ta koma gida, ba abin da za ta ƙara yi. Asi banjo in ya zo ya ce matan shi ce ita ma ta shiga ɗaki, ita ma kulle babu. Amma sai sun matsa mashi ina da yaƙini. Allah ni ne shi Allah ba za ta yi ba. Ba sai ce sai an sa a constitution, in babu ba za mu saba mu doka ba. Kawai ta zamanta a gida. Kawai shi kenan kana da mata, wai ma wai kai kana Enugu, matanka tana Ibadan. Na kasa gane wannan abu. Wai kuma din da ka sa kafa sai ga ta a wajen. Wallahi sanda aka bai certificate zai daga da yago ya kalli ta kawai sai daga abin shi. Bai saba ba. Wallahi bai saba ba. Amma ka'ida yan duniya inda sanda aka bai certificate ɗin ko da ya juyo ganta ita zai mika ma. Yan duniya ga suke. Amma da ya ya ganta kawai sai daga abin shi, bai saba, bai san inda ake yi. Ku haɗa tsoho ɗan shekara 74 ku ce mashi wai zo irin wannan abin da matasa yan shekara 50 da wani abu suke yi. Ba daidai ba ne. Amma na san maganganun nan ba su muku daɗi. Amma wallahi ba ku isa ba, in Allah da haka zai. Wai yanzu matan ciyaman ma sai ta fito tana mutane kuri. Hada matan kansila ma. Allah shi kyauta. Gaskiya za a yi mulki mai daɗi da izinin Allah. Muna son Allah ya sa mai hannu. Kun gane? Wallahi malam mu zauna hankalin mu kwanci. Na ba ku labari mun ba hanyar Kaduna, sojoji suka ɗaga mana hannu canji canji.
Muka ce kwantar da hankalinku, mun kusan sa ku koma gida cikin iyalanku koma. Ya ce Allah ya sa malam, Allah ya sa. Na ce ashe abin na damun ku? Suka ce mu yi ni cikin rana. Ka ce abin bai damun mu. Allah ya shiryar da mu. To sallama na biyu ko li'annahu sallallahu alaihi wa alihi sallama kana yusallimu taslimataini, annabi ya kasance na yin sallama biyu, kama ja an Abi Mas'udin, kamar yadda ya zo daga Abu Mas'ud, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa annabi kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, yana yin sallama daman shi kuma yana yin sallama hagun shi, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma ya inganta za a iya yin sallama ɗaya, amma sallama nawa ake yi? Sallama ya ci gaba? Ya ci gaba? Eh, a'a. Mala yake cewa hatta yura bayadu khaddihi, har sai an ga farin kunwa kundukukin shi nan. Mun gano wannan da kyau ko? Sai an ga farin kundukukin shi. Halin cire waɗannan abin ka je ka kai mashi, ka nema Abdurrahman ka kai mashi, ka ce gyara wannan abin yanzu, ka fita yanzu. Kun gano wannan? Kenan za a yi sallama yadda wasu ke yin kuskure, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba ka ke. In za a yi sallama, in kin gama tahiyya sai ki haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana mannanan ne da nan ba nan ba. Ba ci assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane? Alaikum assalam, assalamu alaikum, ba juya. Cin da ƙwaya ɗaya zaki. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa wa rubba maktasara ala taslimatin wahida, wani lokaci yana taƙaita akan sallama ɗaya, kama ja'a an Aishata, kama yadda ya zo daga sayyida Aisha, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa annabi kana yusallimu fi salati taslimatan wahida, annabi yana yin sallama a cikin sallah sallama ɗaya, tilka a wajehi, gaban fuskan shi. Kin ji, kin ji ansan ki ba assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. To shine sai ya ce yamilu ila shiqqil aymana shay'an, in ya ce assalamu alaikum, kuma ya dan karkata gaba ɓangaren dama kenan ko, ba kamar wannan zai ce assalamu alaikum har sai an go kuncin shi haka. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, a Shehu Al-Albani ya inganta hadisin. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To kun ji mun yi bayani akan sunanul alƙauliya ko? Me ya rage yanzu? Sunan alfi'iliya, sunnoni na me? Na aiki. To na farko raf'ul yadaini, daga hannaye biyu, inda takbiratul ihram, yayin kabbaran harama, wa inda ruku'i, da yayin ruku'u, wa raf'i minhu, da daguwa daga ruku'u, wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, da yayin miƙewa daga tahiyan farko. Kun gano wannan? Da ana me? Ana daga hannu. In kin zo zaki kabara har ma zaki daga hannu. In zaki ruku zaki daga. In kin dago daga ruku zaki daga. In kin yi raka biyu kika yi tahiyya, sanda zaki miƙe zuwa raka'a na gaba zaki daga hannunki. Kun gano wannan? To ina muka samo duk inda muke kabbara mu daga hannu? Hadisin Ibn Khuzaima ne. Annabi ya ce duk wanda inda ya kabbara cikin sallah ya daga hannu, to za a rubuta mai lada nawa? Lada 10. Za mu so wannan ko ba za mu so ba? Malai ce an Ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce lalle annabi kana yarfa'u yadayhi hazwa mankibaihi, yana ɗaga hannayen shi daidai da kafaɗin shi, izafta ta hassala, lokacin da zai fara sallah. Wa iza kabbara lirruku, haka in ya zo kabbarar ruku'u, wa iza rafa'a ra'sahu min ruku, haka in ya ɗago kanshi daga ruku'u, Rafa'ahuma kazalika aidan, yana ɗaga hannayen shi daidai zuwa kunnuwan shi, ba haka yake ɗaga hannun ba, yana ɗaga haka ne. Sallah fa komi nashi a natse yake. Ta ga wasu zo kan Allahu akbar ko ne akan na mamakin mutane. Sallan kun ga waɗannan rukunan musulunci guda biyar, kun ga rukunan imani guda shida da rukunin ihsanin nan, Allah ku yi hankali da su. In kika yi sakaci ɗaya daga cikinsu ya samu matsala, Allah kin gama samun matsala a lahira. Shi yasa waɗannan abubuwan ba na yadda wani kowaye ya samun su cikin matsala, kowaye shi. Shi yasa wanda yake sai ya kai ki wuta to su yake hari, ko shedan su yake hari ba. Yana ɓata ɗaya daga cikinsu ko to gaba ɗayan ki kin shiga uku, kin shiga tasku. In gaje lahira bugu kawai zaki ta ji, ta dama ta hagu ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa. Kin yi sakaci ne. Kisa kar ku yadda. Allah ya sa mu dace. Malai cewa an nafi'in, daga malam Nafi'u, annabna Umara, cewa Abdullahi dan Umar kana iza da khala fi sala, duk lokacin da ya fara sallah kabbara, yana yin kabbara wa rafa yadayhi, ya daga hannayen shi, wa iza raka'a rafa'a yadayhi, haka in yi ruku'u ma yana daga hannayen shi, wa iza qala sami Allahu liman hamida, in ya faɗi sami Allahu liman hamida ma sai yake cewa rafa'a yadayhi, yana daga hannayen shi. Wa iza qama min raka'ataini, haka in ya miƙe daga raka'o'i biyu na sallah rafa'a yadayhi, yana daga hannayen shi, wa rafa'a zalika ila nabi ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce haka annabi yake yi, shi ma yayi kaman yadda annabi yayi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa mu ma mu daure mu riƙa yi, domin abin da ake so kenan, duk ɗage-ɗagen hannayen nan da ake a cikin sallah to sunna ne. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kuma in kika yi sallah irin wannan mai kyau ko, sai kika roki Allah cikin sujadan ki zai fa karɓa. So nawa muke addu'a muna cewa Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana rabbana la kaza kaza, duk muna waɗannan Allah bai karɓa ba. Ka wannan da kyau ko? Ko abu ɗaya ne aka waye gari aka ce shugabanku ya daina yi, ba ku yi nasara ba. Yanzu lokacin da aka je taro Addis Ababa, na ba duka ƙasashen Afirka ne ba, duk shugabannin duniya, majalisar ɗinkin duniya da duk wani al-yahudu wan nasara duk sun halarci wannan taron fa. Aka kira namu wai baya nan, kuma yana nan amma baya nan. Wala jawabin da bai ba kenan. Wasu suka ce matsala ya samu, matsalan da ya samu shine ya fada tarko ne na sa'amaici. An je an yi taron gwamnoni, sai aka waye gari nashi bai ci ba. Su a Fabio gwamnan Akwa Ibom sun kasa su sa nashi ya ci. Dan takarar shine Jonah Jang na Plateau, su kuma winning party su kuma nasu shine Amaechi, sai Amaechi ya ci, su Kwankwaso kenan. Aka ce wannan na daga abin da ya dame shi a rai. Sahara Reporters sun shirya mai wani ɗan shigantaka haka, shine da ya kira a Fabio yake zagin shi, ke cewa ka kasa murɗe zaɓen gwamnoni 36, ya za ka yi da mutane miliyan 150? To kun ga ya kasa. Ina fatan mun gane wannan. Gaskiya mai ta roƙon Allah, Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da sa mana hannu cikin al'amuranmu. Kun gane? Kuma na sha gaya mutane wannan, in ce yana daga cikin nasarar da aka samu wannan karan shine al'umma sun yadda sun bi maganan Allah. Me maganan Allah? Shine haɗin kai. Haka haɗin kai. Na rantse da Allah, a duk lokacin da matsala ya taso kuka raba kanku ko ba inda za ku. Da ƙasan ta kasu gida uku ne, amma kun ga wannan zaɓen da aka yanzu ƙasan ta cure waje ɗaya. Kun san na sha faɗa in ce sanda jam'iyyun adawa suke ganin ba za su yi nasara ba sai sun haɗa kai, sannan ne su kuma ƙungiyoyin musulmi Ahlus sunna suke ganin ba za su yi nasara ba sai sun rabu.
Na sha faɗin wannan, ce wannan abin ta kai ce muke da ayoyin wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wai sai mutum ya saba maganar Allah ƙarara, wasu ya ce ai dalili kaza, hujja kaza. Mashayin giya ma zai iya faɗin wannan ai, mazinaci ma zai iya faɗin wannan ai, ɓarawo ma zai iya faɗin wannan ai. In dai mutum ya saba maganar Allah ne wai ya ce na ƙoƙarin kawo dalili da zai kare, to kowa ma zai iya saba ma Allah ya kawo dalili ya kare. Kun gano shaɗan ma zai iya cewa yana da dalili ai. Inda aka je aka haɗu da su Buharin nan da su Tinubun nan, ba ga nasara ya samu ba? Eh, kuma da aka tashi haɗuwan ayas akwai su Rochas. Rochas in ya muri ne. Akwai suwa, akwai su Amaechi. Amaechi kuma ɗan Niger Delta ne, ɗan yaran su Goodluck ne. Amma da yake ƙasan ya dame shi, ba ƙabilanci ba. In mu ne sai mu ce cin da namu ne, ai naka naka ne, ko da kaza ne, ƙasan ta dame shi. Duk abin da ya kamata a yi, wallahi mutanen nan sun yi. Nan da za a yi nasarar nan, su Atikun nan, su Kwankwason nan, su waye waye, duka an ba da haɗin kai an yi abin da ya kamata. Don mu abin da ya dame ba bambancin addini za mu kawo mu sa ba, ba bambancin kabila za mu komo mu sa ba, ba kaza. Wayya mutane za su zauna lafiya. Kun gano wannan da kyau? Duk wanda ya dace ya cancanta a mai abu a yi mashi, amma ba tara wasu abubuwa sai wasu mutane 'yan kaɗan da kira su kabal su kaɗai suke amfana ba. Kuma Allah ya hana wannan. A ce dukiya da arzikin ƙasa wasu kaɗai suke wandaka. Yanzu tun da muke karatukan mu, in muka zo muka sa NEPA gaban mu faɗi yake kara ɗauke wuta, haka ne? Amma Allah ya taimake mu NEPA ta tsaya, ba shi kenan mun zauna lafiya lafiya lau. Duk masu ke injin nika su dawo da shi a ta sana'a. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Abubuwan za a taya ne, amma sai an ta addu'a. Kuma kar ku yi garaje, na gaya muku. Ku ƙosa ko kun ƙosa ku dumurmushi roman dimokuraɗiyya sai a hankali. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa yasunnu raf'uhuma ahyanan inda kulli habdin wa raf'in. Ku saurara. Mala ya ce an sunnanta ɗaga hannaye duk lokacin da mutum zai tashi ko duk lokacin da zai sunkuya a duka ɓangarorin sallah. Ya ce li hadisin Malik bin al-Huwairis, saboda hadisin Malik ɗan Huwairis, annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ya ga annabi rafa yadayhi fi salatihi idza raka'a, cewa annabi yana ɗaga hannayen shi a cikin sallan shi in zai ruku'u, wa iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', haka idan ya ɗago kanshi daga ruku'u, wa iza sajada, haka idan zai sujada, wa iza rafa'a ra'sahu min as-sujud, haka in zai ɗago kanshi daga sujada, hatta yuhazi bihi ma furu'a uznaihi, har sai yayi daidai da kafan kunnin shi. Kenan duk inda ya kabbara a sallah sai ya ɗaga hannu. To ko duka ki kullun, ko kuma ki zaɓi waɗancan wajen, yau ki wannan, gobe ki wannan, shine ikhtilafu tanawwu. Ki riƙa ɗan sassaɓa nasoshin aikin. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ki riƙa yi, ki karantar da 'ya'yanki su ma su riƙa yi. Mun kama wannan za mu yi nasara. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wadu'ul yamin ala shimali fawqa sadri. Yanzu misali, in kun kama hanyar Kaduna, wai har yau gwamnatin tarayya bata gama matitin Kaduna faci ba a shekara 6. Ko an gama? Akan me? Akan me? Ba baban gida ba ne a zamanin mulkin shi ya wani express ɗin zuwa Kano? To tun daga Abuja ya ɗauko har Kano ya yi. Me zai hana ba za a ɓamɓare shi a lodo ta sabuwa ba? Ban ga wani dalili da zai hana wannan ba. Kuma yanzu misali kusan shekara 20 da wani abu da yin wannan titin, hanya biya ka ta zama hanya huɗu ayi. Ba wani dalilin da zai hana ya zama hanya huɗu. In muka je ƙasashen duniya haka muke ganin hanyoyin suke. Hanyoyi da girma, hanyoyi da faɗi, kowa ya hau titi ya wanda kan shi. To amma yanzu fa hanyar ne ƙwaya biyu ga yana, kana kama hanya sojoji sun tsara hanya. Akwai fa lokacin da na je akan titi soja ya tare mu a nan, ya tara hanya kawai, Sai ya sa wannan makalatan kunnin kawai ya kunna wayan shi, yana jin disco, yana ta rawa a titi, ya tsaye da mutane kawai. Wannan akwai ɗa a cikin wannan? Kawai yana ta rawa. Ya sha Allah ya isa, Allah kaɗai ya san kafafun Allah ya san da ya sha. Kana yin wani abu kai magana ya ɗauki bindiga ya harbe ka, in ya harbe ka kuma sai ya ce kai ɗan Boko Haram ne. Shi sa abin da ke ta wahalar da su kenan, Allah ya isan al'umma. Kun gano wannan da kyau? Yanzu akwai wanda yana da uzuri, uzuri mai ƙarfi, yana son ya wuce jiya wani abu mai mahimmanci, sun tsare saboda zalunci, saboda son zuciya kawai. Ga titunan babu kyau, ga kuma wannan abin kuma. Kun gano wannan? Duk za a samu wannan abubuwan fa. Duk gwamnonin da za a zaɓa yanzu nan gaba zo su ci gaba, duk abin da ya taso daga sama shi za su ci gaba da shi, don kowa zai ji tsoron abin da zai faru da shi. Allah, kowa zai ji tsoro. Za ku yi ta ganin ayyuka ko'ina. Gani ko ba ki samu kuɗi ban an gyara makaranta, alhamdulillah. An gyara kaza, alhamdulillah. Kuma za a yi fa. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To, wada'ul yamini ala shimali fawqa sadar. Yanzu shi qabdu, ɗaura hannu a ƙirji, maza ne suke kawai ko ku hadda mata? Na hadda mata? Yawwa, haka yake. Duk abin da aka ce namiji na yi a sallah, haddawa hadda mace, sai inda aka zo da nasi ƙarara cewa banda mata. Amma in babu nasi ko ba wanda ya isa ya ce banda ki, hadda ke cin da ke ma musulma ce. Kuna ganewa? Shi yasa da yawa yawan mata suna yin ibada ba irin yadda Allah ce su yi ba, to kuma suna sa rayuwar cikin haɗari. Wasu da ce, malam, wai hadda mu aka ce mi ya banda ke, hadda ke. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Za mu tashi akan wannan da izinin Allah. Sannan kun san wani alheri da ya faru a ƙasan nan? Shugaban ƙasa ya yi wani abin da ya burge mutane lokacin da ya nuna murnan shi da taya murnan shi ga Buhari. Kun gane wannan? To yanzu a jihohi gaba ɗaya, jihohi a ko'ina yanzu, duk wanda aka kada shi yana ta kiran waya suna taya wanda suka kada su me murna. Wannan wani alheri ne ya zo mana fa. Yanzu kun ga zai wahala a je kotuna ana ta rigima a kotu. Yanzu me za a je ana yi? Aiki kawai. Kuma za a waye gari in Allah da duk wannan hayaniyan ma an manta da shi. Shi yasa karke dake gaba da wata yar uwarki, karke dake rigima da wata yar uwarki, karke da cacan baki wai don murna ko wani abu ya sa ku bata, ku lalata zumuncin ku da kowa, ku runguma kowa, kowa naku ne. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.